أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيد الفاتح الخاتم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ‘Yan uwa jama'ar musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkamu da sake saduwa cikin wani shiri mai albarka. Dukkanin waɗannan makonni muna magana akan yadda za mu daure waje guda, mu haɗa kanmu waje guda. Dukkanin mai cewa la ilaha illallahu Muhammadu Rasulullah ɗan uwanka ne. Kowane irin sabo yake yi, sai ka bi shi da addu'a ta alkhairi, Allah ya sa ya bari ya daina. Kuma kafirta mai kalmar la ilaha illallahu, kai, aiki ne ja, babban aiki ne. Malamai suna gaya mana hadisai masu albarka. Wani bawan Allah, sahabi ne na Annabi sallallahu alaihi wasallama mai girman daraja. Ce, ya Rasulallahi, ina yaƙi, kafiri sai laɓe a wata bishiya. Ko biyu sai Annabi sallallahu alaihi wasallama fuskarsa kashe shi bayan ya ce la ilaha illallahu. Ya ce, ya Rasulullahi, ai tsoro ya ji. Saboda Annabi ya ce, ka tsaga zuciyarsa ka ga haka? Idan ka kashe shi hali bayan ya ce la ilaha illallahu, ka koma la ilaha, shi kuma ya koma matsayinka da ya ce la ilaha illallah. Wato lokacin da mutum ya ce la ilaha illallahu ka kashe shi, to ya ɗau matsayinka, shi ya koma mumini, kai kuma ka koma kafiri. Saboda haka ‘yan uwa, a kiyayi gayawa masallaci kalmar kafirci. Mai shari'a ne zai tabbatar da kalmar kafirci ga mutum, ba kai individual ba. Ya kamata yan uwa mu ji tsoron Allah. Ita wannan rayuwa ɗan kwanaki ne, in baka mutu yau ba, gobe za ka mutu. Amma yanayin musulunci na mu na 'yan arewa, abubuwan da muke yi ba a yi fa a kudu da yamma. Akwai manyan malaman musulunci a Yarbawa, akwai manyan malaman musulunci a Ibo, akwai manyan malaman musulunci a Kare-Karo da Gizmawa, akwai manyan malaman musulunci a Idoma da Jukun, akwai manyan malaman musulunci a Niger Delta. Ba kwa shiga ne, Akwa Ibom, Kalaba. In ka shiga, ga manyan masallatai da malaman musulunci, kuma da yawa sun je Madina, Masar, Sudan sun yi karatu. Yadda kake gadara a nan arewa, kake gadara da izalarka da ɗariƙarka da shi'arka da wane ne, su ba sun yi karatu. Kai kana nan ne. To ni dai ina ba mu shawara, wannan fili namu, mu nan dai kamar asibiti ne, lallashi muke yi. Shi likita ina lallashin mai ciwo, yana ɗan daddanna wajen ciwo, yana kallon fuskaka, inda ka ce wash, to ya san nan gurin akwai ciwo. Duk inda yake taɓawa, kuma ka duba tsafta irin ta likita, amma sai ya wanke maka gyambo. To malami ruwa ne mai wanke datti. Addinin musulunci, inna dina inda Allahi al-islam. Manzo Allah ya tafi ya bar duniya, Kiristoci suna cewa Isa ɗan Allah, Annabi ya bar duniya, Yahudawa suna zube Uzairu alaihi salamu dan Allah. Annabi ya bar duniya, akwai masu bautar rana da farin wata, akwai masu bautar taurari da gumaka. Walau sha'a rabbuka laj'ala nasu ummatan wahida. Allah da kansa ya ce, da ni Ubangijinka na so, sai in sanya mutane gaba ɗaya akan musulunci. A wata sura Allah tabaraka wa ta'ala yana cewa, huwa allazi khalaqakum faminkum kafirun wa minkum mu'minun. Allah tabaraka wa ta'ala shi ya halice ku, cikin ku akwai muminai zalla har ƙarshen rayuwa, akwai kafirai zalla har ƙarshen rayuwa. Alƙur'ani na da ofis guda uku. Ofishinsa na farko muminai, na biyu kafirai, na uku munafukai, ofis na huɗu ‘yan raba ƙafa. Wannan suratul muminuna, qad aflahal muminuna, wannan qul ya ayyuhal kafiruna, wannan idza ja'akal munafiquna, wannan muzabzabina baina zalika la ilaha ula'i wa la ilaha ula. Ko dai ka zama mumini tsantsa, in ka yi saɓo ka tuba, ko ka zama kafiri tsantsa baka yadda da ƙur'anin ba, ko ka zama munafiki tsantsa da kai ake haɗa baki a cuci addinin musulunci kuma da kai ake sallah, ko kuma ka zama ɗan raba ƙafa, idan kafirai sun zo kuna tare, idan mumine sun zo kuna tare, muzabzabi na bai da zalika la ilaha ula'i wa la ilaha ula. To ƴan uwa, haka fa muke, sai mutum ya zaɓi ɗaya yanzu. Duk wa'azin da za ka yi a duniya a yau, ba za ka hana sallah ta jam'i ko kiran sallah ko karatun ƙur'ani ba. Duk wa'azin da za ka yi yau, ba za ka hana kiristoci zuwa coci ba. Duk wa'azin da za ka yi yau, ba za ka hana masu bautar gumaka bautar gunkinsu ba. Duka wa'azin da za ka yi yau, ba ka hana ƙarya, ba za ka hana zina ba, sai dai ka faɗa, amma a ce wai yau kai ka isa ka hana kwata-kwata, a'a. Da Ubangiji ya so sai mai da mutane gaba ɗaya. To ‘yan uwa, na yi mamaki wannan fili namu da muke lallashi, a ce gari ya waye saboda shugaban Amerika ya ce zai kawo Najeriya hari, tana kashe Kiristoci. Ni abin da ya ban mamaki ba kalmarsa ce ta ban mamaki ba, yadda na ga manya sun firgita. Wani ya aje biliyan 1, wani ya aje biliyan 4, wani ya aje biliyan kaza. Shi ko mai shan rake wanda yake da 'yan naira 10, 20, shi gobe ma a tashi. Yaya aka yi manya suka fi firgita? Ko ba mu da gaskiya ne? Yaya aka yi manya muka fi firgita, ko ba mu da gaskiya ne? An ce za a janye masu tsaro su koma ake ciki. A'a, sai na ga duk an bazama, manya sun bazama, masu manyan motoci da wanda ake kare lafiyarsu suna cewa, a to an ɗauke mana jami'an da suke gadinmu, ya za mu yi? Allahu akbar! Ina li'ilafi wa amanahum min khawfin? Ina security da annabi ya gaya mana? Ko ta tsufa ne? Waye bismillahi allazi la yadurru ma ismihi shay'un fil ardi wala fis sama wa huwa samiun alim. Ka yi ta da safe uku, ka yi ta da yamma uku, ka ga me za ta yi ma. Ina a'udhu bi kalimatin lahi tammati min sharri ma khalaqa?
Ka yi ta da safe, ka yi ta da yamma, ka ga me za ta yi maka. Ina ƙul huwallahu ahad, ina ƙul a'udhu bi rabbil falaq, ina ƙul a'udhu bi rabbin nas? Ka manta ta ne? To ka ce in an janye maka mai gadin, to in gadin ka shi kuma wa yake gadin sa? Wannan yana gadin ka ko da bulala. A'a, to shi kuma mai gadin naka wa yake gadin sa? Lahu mu'aqibatun min bayni yadayhi wa khalfihi yahfazuna min amrillah. Kai ɗin nan da kake tafiya yanzu, akwai mala'ikun da Allah ya haɗa ka da su gaba da baya, dama da hagu. Akwai halittun Allah wanda baka gani, a halin tafiya kana iya shiga ta cikinsu. In ba don Allah ya kare ka ba, sai wani ya cuce ka a cikinsu. Ƙila ka taka masa ɗa, ko ka taka shi ka wuce, ko ka zuba masa da wani abu, amma kai baka ganinsa. In an samu na kirki ya san baka ganinsa, ya kauce. In an samu mara kirki ya jefe ka, ko ya maka wani abin da zaka lalace. Yanzu jama'a, manzo Allah ya ba mu security. Annabi ya ce in ka zo guri ka zauna, ka ce a'udhu bi kalimatillahi tammati min sharri ma khalaqa, har ka bar wajen ba abin da zai same ka. In wani abu zai faɗo maka sai ka ji ka Allah sai tashi ka. Kawai ji za ka yi ka tashi daga wajen. To ‘yan uwa, mu ji tsoron Allah. Allah yana da karnuka masu cizo. Idan ka zama shaki, idan baka yi hattara ba, ya haɗa ka da su, su cije ka, su cije ka, ka yi addu'a kuma Allah ba zai karɓa ba. Saboda haka ‘yan uwa, musamman ‘yan uwa masu kira zuwa ga addinin musulunci, don Allah mu tausasa, mu haƙurta. Duk abin da kake cewa Allah ya ce a bari, Allah ya ce a yi, annabi ya riga ka, sabon annabi sun riga ka, tabi'ai sun riga ka, irin su Imam al-Bukhari, Muslim, Abu Dawuda, Nisa'i, Baihaqi, Ibn Majah da sauransu, duk sun riga ka, amma sun tafi sun bari ana yi. To kai ma alaika bi nafsika, kai ma kai ta kanka, kai ma kai ta kanka. Allah ya sa abin da kake gaya wa mutane su yi, kai ma kana yi. Allah ya sa abin da kake gaya wa mutane kada su yi, kai ma baka yin. Allah ya sa kana tunanin Allah fa'alin ne lima yuridu, Allah mai yin yadda yake so. Ina yiwa ka yi ibadar babu kyakkyawan niyya, Allah ya ƙi karɓa. To ina kira ga 'yan uwa masu wa'azi, jama'a, mun raba masallatai, muna ta maimaita wannan kalma. Masallaci na, ina halalar wani masallacin, masallacinka kana halalar masallaci na. A'a, wannan masallaci an hau za a yi kiran sallah, Allahu akbar, ashhadu an la ilaha illallah. Wancan masallacin da baka so, shi ma an ce Allahu akbar, Allahu akbar. Bari fito ƙarara. Masallacin masu ɗariƙa, Allahu akbar. Masallacin masu izala, Allahu akbar. Masallacin masu ɗariƙa, ashhadu an la ilaha illallah. Masallacin masu ɗariƙa, ashhadu an la izala, ashhadu an la ilaha illallah. Masallacin masu ɗariƙa, ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Masallacin masu izala, ashhadu anna Muhammadan rasulullah. A ƙarshe masu ɗariƙa, la ilaha illallah.
A ƙarshe masu izala, la ilaha illallah. To, aiko ka aka yi ka nuna ni ɗan wuta ne, ko ni in nuna kai ɗan wuta ne? Yanzu me wannan bai tsira ba? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kuma an zo masallacin sai da aka yi cajin imani, jama'a yi sahu, a haɗa kafaɗa. To wace kafaɗa za a haɗa bayan kun raba? A haɗa sawu, a haɗa sawu. Wani sawun za a haɗa bayan zuciya ta rabu? Wannan zuciyar, Annabi ya ce, ala inna fil jasadi mudghatun idza salahat salaha al jasad kullu. Annabi ya ce akwai wata tsoka a cikin jiki, idan ta yi kyau duk jiki ya yi kyau, idan ta ɓaci dukkan jiki ya ɓaci. Annabi ya ce ita ce zuciya. Annabi ya ce ita ce zuciya. Ka ɓata zuciyarka, wani sahu za, wani kafaɗa za ka haɗa, wani sawu za ka haɗa? Ka gyara zuciyarka. Qad aflaha man zakkaha wa qad khaba man dassaha. In ka wanke zuciyarka da ambaton Allah, in gari ya waye, burushi kake ɗauka da mai ka matsa kukur kukur, ka wanke, ka gyara, ka zubar da ruwan, ka wanke, ka gyara. To haka kake wanke zuciyarka in gari ya waye. Qad aflaha man zakkaha wa qad khaba man dassaha. Qad aflaha man tazakka wa zakara isma rabbihi fa salla. Ka wanke zuciyarka. Ba magana haɗa kafaɗa ba, ba magana haɗa sawu ba. A haɗa kafaɗa, kada a bar wani guri, shaiɗan zai shigo. To kai kanka shaiɗan ne. Ɗan uwa musulmi, mu ji tsoron Allah, mu yi ibada dan Allah. Innamal a'malu binniyati wa innama likulli imri'in ma nawa. Mu zauna dukkanin masallaci, Allah ya sanya wa masallaci suna, ba kai ka sa wa masallaci suna ba. Tabaraka wa ta'ala shi ya sa wa ɗakinsa suna, kuma ɗakin nan na Allah na siminti ne, na yashi ne, na ƙasa ne, kai daidai inda tsuntsuwa za ta yi sheƙa, ka yi, ka ce ɗakin Allah ne, Allah ya karɓa. Itace ka haɗa, ka gyara, a'a ganye ka ɗauko, ka sa a nan, ka sa a nan, gyara haka ya ƙibla, ɗakin Allah ya karɓa. Tayil ka sa da mobile da lantarki da iya conditioner da fanka, Allah ne, Allah ya karɓa. Sunan inda ake sallah masallaci a wajen Allah, wa annal masajida lillahi fala tad'u ma'allahi ahadan. Shi masallaci ɗaki ne na Allah, wajen bautar Allah. Shi sa ko cigiya ba a yi a masallaci, da sayarwa ba a yi a masallaci. Abin da ya kawo ka, Allahu akbar, assalamu alaikum, abin da ya kawo ka kenan. To sai ka ware ka ce wannan masallacin na mutanenka ne iko iko ban da wancan. Shi ma ya ware wancan ya ce nasu ne ban da wancan. Ke nufi? Me nufi? To malam matsa, ka matsa ƙwarai da gaske, kai hattara ka tafi a hankali. Annabi Musa alaihi salatu wassalamu, Allah ya aiko shi wajen mugu shakki tantiri Fir'aunu. Kowa ya san labarin Fir'auna a Ƙur'ani. Allah ko ya halaka shi yanzu, amma Ubangiji tabaraka wa ta'ala yana aiko annabawa don su al'umma, kuma ta sha'u insha Allah. ‘Yan uwa musulmi, Annabi Musa ya je gurin Fir'aunu. Allah ya ce, in kun je da kai da ɗan uwanka Haruna, faƙula lahu ƙaulan layyina. Ku gaya wa Fir'auna, ku yi masa wa'azi, ku masa magana mai taushi.
La'allahu yatadhakkara aw yakhsha. Ko ya yi ya dawo ga Allah, ya ji tsoron Allah, ya bar abin da yake yi. Amma Allah ya san Fir'auna ba zai musulunta ba. Amma Allah ce Annabi Musa yi masa nasiha. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ana gaya masa bakar magana, ya je Da'ifa. Kai tun da kake wa'azi ma ba wanda ya taba jifan ka ko ya zage ka, sai ma a yi maka kyauta, a baka riga, a baka budurwa, a baka kyautar mota, a baka gida, a baka kuɗi, ba wanda ya jefe ka. Amma Annabi sallallahu alaihi wasallama an jefe shi. Amma me yake cewa? Sai ce Allah ka shirye su, ba su sani ba ya Ubangiji. Yana yiwa a cikinsu Allah tabaraka wa ta'ala ya fidda wanda zai bauta wa Allah. Ina Walidi dan Mugera, duk shegantaka da za a yi manzo Allah da shi ake yi a Maka, amma Allah sai ba shi da zakin Allah, Khalid bin Walidu. Khalid bin Walidu. Duk mu dinga tuna irin waɗannan ‘yan uwana jama'ar musulmi, mu ji tsoron Allah ta'ala, mu yi addu'a ya ba ƙasar mu zaman lafiya, mu mai da duk masallatai masallatai ne na Allah, mu mai da duk makarantu inda za a ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim, mu yi ibada a wajen, mu girmama malamanmu, mu girmama shugabanninmu, mu yi musu addu'a ta alkhairi. Shugabanni mu daina tsine musu, mu dinga yi musu addu'a ta alkhairi. In suka zama nagari, mu ma za mu zama nagari. Allah ya kiyaye mu, kiyaye bayan mu. Allah ya raba mu da duniya lafiya. Allah ya sa bayan mu ta kyau. Allah ka inganta zuri'ar mu. Allah ya kiyaye mana iyakokin ƙasar mu. Wannan jiha ta mu ta Kano, Allah ya haɗa mana kan shugabannin wannan jiha. Allah ka arzuta su da istiƙama. Allah ya haɗa soyayya da zumunci kamar da suke da ko fiye a tsakaninsu, su yi mana aikin da zai zama mai albarka. Shi jagoran wannan jiha da mataimakansa da mai gidansa, Allah ya musu kyawawan jagoranci masu albarka. Allah ya sa mu gama lafiya. Sai mako na gaba insha Allah. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al walhamdulillahi rabbil alamin. Wa assalamu alaikum.